Zai kasa, zai gajiya wajen ya samu lada har 1000, ko kuma ya samu kankaran zunubai 1000 a rana ɗaya ko a zama ɗaya. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, ta ya za a samu irin wannan damar? Ya ce, ka yi tasbihi sau 100. Idan ka yi tasbihi sau 100 sai ka samu wannan alkhairin, sai ka samu wannan albarka. Kamar yadda aka ruwaito kuma yawan yin tasbihi yana sanya daga cikin sakamakonsa shine a shuka ma mutum bishiya ta dabino mai daraja mai albarka a gidan aljanna, wanda kai ka san cewa iya adadin space da ake da shi shine iya adadin shuka. Ma'ana ana ƙara shuka, space ɗinka na yana ƙaruwa da faɗin abin da kake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ƙarƙashin ikonka ko mulkinka a matsayinka na ɗan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayinsa da yawaita yin tasbihi da yawaita yin zikiri. Ma'ana ba ana so kai tasbihi kaɗai ba ne, ba ana so kai zikiri ne kaɗai ba, a'a, ana so ka yawaita zikiri, ka yawaita tasbihi. Mun fahimta? Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ay wa sabbihuhu kadhalika kathiran bukratan wa asila. Ku riƙa yawaita ambatan mahaliccinku, ko dhikran kathira, wa sabbihuhu bukratan wa asila. Sannan ku riƙa yawaita yi masa tasbihi a safiya da yammaci. Hakanan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya roƙi alfarmar a taimake shi a haɗa shi da ɗan uwansa Harun a matsayin annabi wanda zai taya shi isar da manzancin da Allah ya ɗora masa, sai ce, Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Annabi Musa alaihi salam sai ya roƙi alfarmar a haɗa shi da Musa. Daga cikin manufofin neman agajin Allah a haɗa shi da Musa Harun shine kai nusabbihaka kathiran. Malamai suka ce, me yasa Musa alaihi salam lokacin da yake wannan addu'a yake roƙon alfarmar a haɗa shi da Harun ya ambaci domin mu yi maka tasbihi da yawa? Suka ce saboda a ilimin Musa alaihi salam ya san cewa Allah yana son tasbihi da masu aikata tasbihi. To shi yasa sai ya ce, ya Allah, ga bawa daga cikin bayinka, ina kyauta zaton idan aka ƙarfafe ni da shi za mu ƙarfafa juna wajen yin ɗaya daga cikin ibadojin da kake so, yawaita tasbihi. Wa nadhkuraka kathiran, sannan za mu ambace ka ambato mai yawa. Akwai wata fa'ida a nan. Me sirrin bambanta tsakanin, ko kuma tambaya ita ce, tasbihi ba zikiri ba ne? Tasbihi shi ma zikiri ne, kamar yadda zikiri shi ma daga cikin nau'in zikirori tasbihi. Yanzu idan na ce subhanallah, sai ka zo kana ba da labarin abin da na yi, sai wani ya ce wane ya yi tasbihi, ka yi daidai ko? Sai wani ya ce wane ya yi zikiri, ya yi daidai? Ya yi daidai. Me zikirin asali? Zikirin ai ambatan Allah. So subhanallah shi ma ambatan Allah ne, kamar yadda kuma subhanallah tasbihi ne, ko? To idan zikiri a ƙarƙashinsa tasbihi zai iya shiga ƙarƙashin zikiri, to me yasa Musa alaihi salam bai ce kawai ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira? Me yasa bai ce haka ba? Duk mun ambace ka ambato mai yawa tunda tasbihi zai shiga. Mun fahimta? Ko kuma ya ce kai nusabbihaka kathiran, bai ce kai wa nadhkuraka kathiran ba, tunda shi ma tasbihi nau'i ne na ambatan Allah. Amma duk me yasa aka yi haka? Me yasa Musa ya faɗa haka? Saboda nuna cewa A babin zikiri tasbihi yana da wani matsayi na musamman, kamar yadda kuma zikiri tabbas ambatan Allah mabambanta na shiga ƙarƙashinsa, sai dai saboda ƙima da falala da matsayin tasbihi sai aka ambace shi gaba. A wannan babin ne har wasu daga cikin malamai suke tattauna akan istighfari da tasbihi da takbiri da tahmidi, wanne yafi? Ma'ana wanne yafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce subhanallah ko ka ce astaghfirullah? Ko kuma ka ce subhanallah walhamdulillah, sai kuma wani ya ce astaghfirullah. Subhanallah alhamdulillah ya fi astaghfirullah. Me dalili? Saboda yadda aka ambace shi a Qur'ani. To banda wannan fa, banda wannan hujja. Subhanallah walhamdulillah su biyun idan suka haɗu, abin da malamai suke cewa haka ne yadda kuka ba da ansa, yana gaba da astaghfirullah. Sai dai a dunkule yana da kyau mu gane cewa da tasbihi da istighfari, wanda shi ma nau'i ne na ambatan Allah, duka sukan iya zama kowanne ya fi kowanne bisa la'akari da inda aka yi su da buƙatar da ta kawo a yi su. Mun fahimta? Yanzu misali, a lokacin da Allah ya yi maka ni'ima kake so ka gode ma Allah akan ni'imar da ya maka, me ya fi kamata, me ya fi daraja a nan? Subhanallah, a'a, alhamdulillah shi. Mun fahimta? A lokacin da kai ba daidai ba ka saba ma Allah, sai kake neman kankarar a kankare maka zunubai, kake neman Allah ya maka afuwa, ya kau da kai akan zunubinka, me yafi kamata, me yafi daraja a nan? Istighfari. Mun fahimta? To sai kai istighfari akan zunubin wani zunubinka. To daga cikin fahimtar ko gwanancewa a babin ambaton Allah shine sai ka biyo da tasbihi bayan istighfari. Shi kuma a nan ya fi kai istighfarin kadai. Ma'ana misali, mutum ya yi ba daidai ba sai istighfari misali da kyakkyawar tuba ga Allah sau 10. Mun gane? To in ba zai ƙara komai ba daga nan shikenan, to gara ya istighfari da kyakkyawar tuba ga Allah 5 sai ya tasbihi 5. Me dalili? Dalili shine shi istighfari tahliya ne, shi kuma tasbihi tahliya ne. Ma'ana istighfari kankare datti ne, formatting ne, a kankare a cire virus. Shi kuma tasbihi maye gurbin dattin da ƙanshi ne da tsafta. Mun fahimta? Shi yasa malamai suke cewa a babin ambatan Allah daga cikin zikirorin da suke ƙara sa ma bawa san mahaliccinsa tasbihi. Tasbihi yana saurin matsar da bawa kusa da Allah, kuma yana sanya zuciya yau da gobe, yau da gobe idan kana yawaita tasbihi sai ƙaunar da zuciyarka take ma Allah sai ta ƙaru. Ƙaunar ta ƙaru saboda me? Kana ta ƙara kayan ƙanshi ne, tahliya ne, ƙara ado ne, ado ado ado, har ka ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai asalin maganar mu, yadda Annabi Musa alaihi salam ya roƙi alfarmar a yi masa agaji a ƙarfafe shi da ɗan uwa wanda zai taya shi yawaita ambatan Allah, ba wanda zai taya shi ambatan Allah ba, yawaita ambatan Allah da yawaita tasbihi. Kuma in kun lura za mu ga shi kanshi, ko kuma za ka ga cewa Annabi Musa da yake magana ya fara gabatar da tasbihi, sannan ambato wanda yake ya haɗe duk wani nau'i na ambatan Allah.
Wanda wannan yana nuna fifiko da martaba da daraja na tasbihi. Wallahu ta'ala a'lam. Tasbihi saboda matsayinsa da darajarsa da kuma yadda yawan yin shi yake kawo kwanciyar hankali da natsuwa a bayan ƙasa. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa komai yake ma Allah tasbihi, don irin waɗannan tasbihan su suke taimakawa a samu zaman lafiya. A daidai lokacin da wani ɗan adam ya yi ba daidai ba, ya yi aikin asha, ya saba ma Allah, to gefen shi gabas da yamma, kudu da arewa, halittu ne da yawa waɗanda suke ma Allah tasbihi. Ina fata mun gane. Babu mamaki ma wani abin da za a yi amfani da shi wajen a saba ma Allah, shi abin shi kuma tasbihi yake ma Allah, tunda yana cikin min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Daga cikin ayar Allah da ya kafa a bayan ƙasa wacce take tabbatar da ikonsa da ƙudurarsa, take tabbatar da mu'jiza ta wasu daga cikin annabawansa, shine yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ko ya umarci wasu daga cikin halittu su riƙa maimaita tasbihin da wasu annabawa suke yi na tsarkake Allah da tabbatar masa da siffar kamala da cika da isa da kasaita. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. يا جبال أوبي معه والطير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haƙiƙa mun yi ma Dawud wata kyauta, mun ba shi falala ta musamman. Daga ciki shine da muka umarci duwatsu da tsuntsaye su riƙa maimaita tasbihin da yake. Dawud da ya ce subhanallah, sai ka ji duwatsu da tsuntsaye gabas da yamma, kudu da arewa suna cewa subhanallah. In ya ce walhamdulillah, sai ka ji duwatsu da tsuntsaye suna cewa walhamdulillah. Wala ilaha illallah, sai ka ji suna maimaita. Wallahu akbar, sai ka ji suna maimaita. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq wa tayra mahshura kullu lahu awwab. Sai Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Mun yassare masa, in ji Allah, wane? Dawud. Mun yassare masa, mun sahale masa duwatsu. Sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Tare da shi suna tasbihi, suna maimaita abin da yake faɗa na tasbihi da safiya da maraice. Ba duwatsu kaɗai ba, wa tsaira mahshura kullum lahu awwab. Tsuntsaye ma suna maimaita tasbihin da yake. Ga wata fa'ida, sai Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkinsa. Sai malamai suka ce ashe daga cikin abin da yake ƙarfafa mulkin mai mulki mene? Kwansa ajibi tasbihi. Idan kana so mulkin ka yi ƙarfi, ka riƙa yawaita tasbihi. Idan kana so ka zama mai kwarjini da karisma da cika ido, ka riƙa yawaita tasbihi, da a ƙarƙashin wasadar mulkin. Mun fahimta? Ƙarfi na zuciya, ƙarfi na ƙwaƙwalwa, ƙarfi na zahiri, ƙarfi na karsashi da kuzari, ƙarfi na ba abin da zai riƙa firgita ka. Duka ana samun wannan ta ɓangaren yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. An rawaito da isnadin ingantacce, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya da shi, yana ba da labari ya ce akwai wata rana suna cikin cin abinci da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji abin da suke ci na abinci yana tasbihi. Mu'jizar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ana cin abinci, abinci yana tasbihi. Ya suka ji? Allah sun ji tasbihin abinci. Wannan abu ne da yake faruwa kullum, amma ba ma ji, sai wata rana Mu'jiza ta sa aka yaye ma kunnuwan masu sauraro sai suka ji. Me dalili? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ku ne ba ku ji amma suna yi. Wannan yana ƙara ma mutum karsashi da himma wajen yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yasa aka ruwaito manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam komai zai yi baya yadda ya zauna wani majalisi ya tashi ko ya shiga wani kwazazzabo ya gangara ko ya kaza sai ya yi tasbihi. Zai hau abun hawa tasbihi, subhanallazi sakhara lana hadha ko wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, tasbihi. Ya gama wuturi, subhanal malikul quddus, subhanal malikul quddus, rabbul malaikati war ruh, ruku'u, sujada, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, da makamantansu. Daga cikin abin da aka ruwaito a hadithin Aisha radiyallahu anha, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa ya kasance yana yawaita tasbihi, yana yawaita tasbihi, yana yawaita tasbihi, ta'awulan li qawlihi subhanahu wa ta'ala, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kamar yadda muka sani, suratul nasr ta zo ne da bayani akan ajalin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. To annabi sallallahu alaihi wasallama bisa bin umarnin Allah, bisa hasken wannan ayar, sai Aisha ta ruwaito cewa a ƙarshen rayuwarsa yana yawaita tasbihi, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kaga subhanallah wa bihamdihi wastaghfirhu, astaghfiru Allah innahu kana tawwaba wa atubu ilayh. Mun fahimta? Saboda haka kai ma dama ajalinka ya kusa, ko ajalin kowa ya kusa. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kai ma sai ka riƙa yawaita wannan zikiri, ka riƙa yawaita wannan tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, wa atubu ilayh, ko kuma subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan kana fuskantar da zance zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da suke nuna daraja da matsayin tasbihi, ‘yan uwa, shine me yasa ‘yan aljanna suke tasbihi a yanayi guda biyu? ‘Yan aljanna suna tasbihi a yanayi guda biyu. Yanayin farko shine idan suka ji suna so su yi addu'a. Addu'a, kun san jama'a, addu'a ni'ima ce fa, ba wai ansa addu'ar ba, ba a biya maka buƙata nake nufi ba, ita kanta addu'ar ni'ima ce. Ita kanta addu'a ga bayin Allah masu kyakkyawar alaƙa da Allah akwai daɗi da abincin zuci da suke samu in suna addu'a. Addu'ar ba fa amsa addu'ar ba tukun. Me ke tabbatar da wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Da'awahum fiha subhanaka Allahumma. ‘Yan aljanna idan suka ji suna jin kishin addu'a, saboda sun saba da ita, suna jin garɗinta a duniya. To a lahira yanzu, ya Allah, muna so mu ji wannan daɗin na roƙonka da muke yi. Ni'imar da muke ciki ba za ta cika ba, ya Allah, sai an haɗa mana da ni'imar da muka saba ji sanda muke roƙonka a duniya. To sai a sanya addu'ar su, tunda ba abin da za su roƙa, an gama yi musu komai, sai addu'ar ta koma subhanaka Allahumma. Mun fahimta? Saboda haka ma'ana da awahum, addu'ar su a aljanna ita ce subhanaka Allahumma, kawai tsarki ya tabbata gare ka. To asali tsarki ya tabbata gare ka ya Allah addu'a ce? Ba addu'a ba ce. To amma saboda garɗi da daɗin da suka saba ji a gidan duniya na addu'a, yanzu a aljanna suna so su ci gaba da jin wannan daɗin.
To kuma duk wata buƙatarsu an biya, to sai a sanya a doron harsunansu su riƙa tasbihi, wannan ita ce addu'arsu. Yanayi na biyu da za su lizimci ko za mu lizimci tasbihi insha Allah shine a ƙarshen al'amari, lokacin da aka gama komai, ma'ana an shiga aljanna, an gama komai, kowa ya gama zama a matsayinsa, komai an gama. Daga nan sai rayuwa ta abadal abidina har ƙarshe, ba har babu ƙarshen dama, har illa ma sha Allah. To daga nan fayulhamuna tasbih kama yulhamu ahadukum at-tanaffus, sai a cusa musu ko a yi musu ilhamar tasbihi kamar yadda kake aje zuciya ka ɗauki numfashi ka aje. To su ɗan aljanna haka numfashinsu, jan numfashi tasbihi, saukewa ma tasbihi, haka har illa ma sha Allah. Kaga wannan yake nuna ashe tasbihi ko a gidan duniya ma ni'ima ce mai zaman kanta, tun da gashi a lahira ma an yi ma ɗan aljanna ni'ima, suna ni'imantuwa ko ni'imtuwa da yi ma Allah tasbihi. Kuma wannan jama'a abu ne tabbatacce bi tajriba. Duk ranar da ka yawaita tasbihi, za ka riƙa jin cewa a wannan yinin akwai wata ni'ima da kake ji a cikin zuciyarka, ko ba haka ba? Ka fara daga gobe ka gani insha Allah, ko tun daga yau ka yawaita tasbihi. Awar da ka yawaita tasbihi a cikinta za ka ji ta sha bamban da awar da babu tasbihi. Yinin da akwai tasbihi a cikinsa da yawa ya sha bamban da yinin da babu tasbihi. Daren da ka yawaita tasbihi a ciki, za ka ji zuciyarka kamar ta ɗan ƙara matsawa zuwa ga mahaliccinta. Za ka ji ibadojin da kake yi sun ka ƙara samun ɗanɗanansu. Da yanzu misali, idan kai tasbihi 5, 10, 15, 20 kafin sallar magariba, ina maka bishara da yardar Allah, idan ka zo yin sallar magariba sai ka ji ta sha bamban da sallar da babu tasbihi kafin ta. Me dalili? Ai yanzu an ƙara sanya wasu instruments, spiritual instruments, wasu kayan aiki na tsarkin zuci aka ƙara girkewa a cikin zuciya. To da ka zo ka yi ibada, sai ɗanɗanon ibadar ya bayyana a cikin rayuwarka ko sanda kake ibada. Mun fahimta? Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu ambata shine tasbihi a cikin ƙur'ani. Jama'a, in ka ji an ce subhana ko fasabbih ko yusabbihu ko wani lafazin da yake da alaƙa da tasbihi, to yana zuwa da ma'anoni kamar haka. Ko dai ya zo da ma'anar tanzihan wa ta'ziman lil azim, tsarkakewa da girmamawa ga mai girma Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Wannan yana bayuwa ne ga duk inda ka ji Allah ya yi makanshi tasbihi. So da yawa hakan ne, ma'ana ta'ziman ne wa tanzihan. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, tusabbihu lahu as-samawati ko da makamantansu. Tasbihi wani lokaci yana iya zuwa da ma'anar sallah, ko sallah, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Hadisi ya zo ingantacce daga manzon Rama sallallahu wanda yake fassara ma'anar tasbihi a nan ana nufin salloli ne. Sannan tasbihi zai iya zuwa da ma'anar addu'a, fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak, da irin su da awahum fiha subhanaka allahumma. Sannan tasbihi har wala yau zai iya zuwa da ma'anar umumud dhikr, umumud dhikr, ambatan Allah gaba ɗaya. Kawai zai iya, ana nufin in ka ji an ce tasbihi to ana nufin ku riƙa yawaita ambatan Allah, wanda Akwai ayoyi da yawa a ƙarƙashin wannan gaɓar, irin su qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ay wa nahnu nadhkuruk. Mu muna yawan ambatanka, baya ana nufin kawai tasbihi kan. A cikin Qur'ani jama'a, a gurguje, Allah ya yi ma kanshi tasbihi, irin su subhanallazi asra bi abdihi layla. Allah ya ma kansa tasbihi. Allah ya ba da labarin tasbihin mala'iku, fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. Kai har mala'iku ma sun yi ma kansu jinjina da irin ibadar da suke ma Allah, ma'ana saboda yaƙini da suke da shi na samun kusanci zuwa ga Allah da tasbihin da suke masa. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Mu ne masu ma Allah tasbihi. Nan mu ne na ƙanƙan da kai, mu ne na neman kusanci zuwa ga Allah, mu ne na neman tsanantuwa zuwa ga Allah da tasbihin da ake yi, ba mu ne na alfahari da nuna isa. Sannan manzannin Allah, Allah ya ba da labarin sun yi masa tasbihi ko suna masa tasbihi a cikin Ƙur'ani a wajaje daban-daban. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Sannan muminai sun ma Allah tasbihi, muminai sun ma Allah tasbihi, wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Duwatsu da tsuntsaye sun ma Allah tasbihi kamar yadda muka ambata a kissar Dawud alaihi salam. Sannan duk da cewa da mala'iku da tsuntsaye da duwatsu da annabawa ai duka suna cikin abin da ke cikin sammai ko yake doron ƙasa, kuma duka an yi kuɗin goro an ce duk suna ma Allah tasbihi. To amma me yasa ake ambatan wasu kuma specifically a ce sun yi tasbihi ko sun ce kaza? Ma'ana an yi umumi sai aka yi tafsisi, ma'ana an ambaci tasbihin duk abin halitta a dunkule, sai kuma aka zo aka keɓe wasu aka ce suna ma Allah tasbihi domin zuciya ta ƙara fahimtar girman tasbihi da matsayinta, sannan ka gane bawa komin girman shi yana nan a bawa abin halitta, kuma yana rinsunawa ga Allah subhanahu wata'ala da ibadar tasbihi. Ga Isa da ake cewa Allah ne, to yana cewa subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Mun fahimta? Irin wannan keɓancewan da ambato shine aka ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iq. Tsawa da kake ji tasbihi take ma Allah. Tsawa, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Wannan rugurugu da zaka ji tasbihi. To idan tsawa da ƙarfinta da tsawarta da sautinta tasbihi take ma Allah, to ina ga kai ɗan adam miskini. Kun gane saƙon? Allah ya ce wal mala'ikatu min khifatihi, saboda tsabar tsoron Allah. Da ita kanta tsawar tsoron Allah ne yasa take tasbihi. Mala'ikun su ma, mala'ikun ga wata karamar tsawa ko? Ya na ga duk kun firgita. Ita ma tasbihi ne. Wato duka irin wannan yana nuna maka raunin ɗan adam da kuma cikar ikon Allah. Ita kanta tsawon nan da kake ji, ka san tazarar da ke tsakaninka da ita, misali, ka san abin da yake raguwa na ƙaranta kafin ya iso wajenka.
Sannan kuma shi kanshi kunnenka, ko wannan ƙaran da muka ji ba asalin ƙaran ba ne ba. Wannan ƙaran ma da ka ji ba shi ne asalin ƙaran ba. An yi moderating ɗinsa, an rage masa ƙara. Da me aka rage masa ƙara? Da abubuwa da yawa. Na farko, a nan inda muke iska tana kaɗawa, ta ja wani ƙaran ya yi wani waje, bai zo kunnenka ba gaba ɗaya. Kaga wannan ya rage masa ƙara. Na biyu, yanayin yadda Allah ya halicci kunnenka shi ma yana rage ma ƙara ƙara. Inda gaba ɗaya haka nan kunnenka ne, to da ƙaran zai yi, amma sai aka keɓance wani waje na musamman, sai ya zama nan ne yake jin ƙara. Sannan shape ɗin kunne da yadda yake ramin nan haka yana gangarawa, ƙaran da ya bugi nan daban, ya zo ya zagaya ya ƙara haka daban, ya zagaya ya ƙara, yana ta raguwa ne. Sai kai ma Allah tasbihi. Duka waɗannan halittu ne na Allah da suke tabbatar da ikonsa da hikimarsa. Shi yasa wasu daga cikin malaman Ƙur'ani suke tattaunawa akan tasbihi, su ce shi kanshi ambatan tasbihi a Ƙur'ani yana da mawarid, yana da almawarid. Me ake nufi da mawarid a taƙaice? Shi ne a bibiyi lafazi sai a ga a irin wani statement ko wani irin waje ne wannan lafazin ya zo. Duk tasbihin da ya zo a Ƙur'ani ya zo ne a wata gaba kuma da wata manufa, ba kawai din a tsarkake Allah kawai shi kenan ba, a'a, ya zo ne da wata manufa. Yanzu misali, mun ambaci ƙaran nan da muka ji, ko ƙaran tsawa, ƙaran gizagizai ko wani abu makamancin haka. To sai muka ambaci cewa ana rage ƙarar saboda me? Hikima ta Allah. To duk inda Allah ko daga cikin inda Allah yake ambatan tasbihi a Ƙur'ani, lokacin da Allah yake magana akan wani abu na aikinsa wanda hikimarsa take hukunta haka. Mun gane? Kamar yanzu hikimar Allah ta hukunta a rage maka ƙara din kar ya cutar da kai, to a nan kaga tasbihi ya kamata kai. Daga cikin irin waɗannan wajajen inda zan iya tunawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura ko tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Sun nemi wasu abubuwa ne da yawa saboda wata hikimar da suke gani ita ce hikima a wajensu. Shi kuma Allah yana hukunta abu ne bisa hikimarsa wacce ita ce asalin hikima. To sai Allah ya ambaci subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Wani lokaci Allah subhanahu wata'ala zai iya ambatar tasbihi a Ƙur'ani domin tabbatar da kaɗaituwarsa, cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa da ibada a wajen ibada, sannan kuma bai da abokin tarayya, sannan tsarkakakke ne daga abin da wasu daga cikin bayi suka danganta zuwa gare shi na cewa ya riƙi mata ko kuma yana da ɗa. Misali, mattakhadha Allahu min waladi wa ma kana ma'ahu min ilah idan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba'd. Sai ce mene? Subhanallahi amma yasifun. Kaga sai aka kawo tasbihi lokacin da ake magana akan kadaituwar Allah da tabbatar da cewa bai da abokin tarayya. Mattakhadha Allahu min waladin, bai da ɗa, tunda bai da ɗa bai da mata kenan. Sannan wa ma kana ma'ahu min ila, ba wanda yake tarayya da shi a wajen cancantar abauta masa.
Sannan wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatan tasbihi ya tsarkake kanshi da ambato lokacin da yake magana akan wata daga cikin ni'imomin da ya yi mana. Mun fahimta? Ya yi mana wata ni'ima ta musamman. To yana son ta sanadiyar wannan ni'imar mu ƙara fahimtar girmansa, fahimtar da za ta taimake mu wajen tsarkake shi. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, misali Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa huwa alladhi, menene subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa khalaqa, wannan wata qulu subhanallazi sakhara lana kafin nan wallazi khalaqa al-azwaja kullaha, yawa, وجعل لكم من الأنعام وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. الله يتي والذي خلق الأزواج كلها, shine wanda ya halicci abin halitta waɗanda suke da kishiyoyi guda biyu, ma'ana namiji da mace, kullaha dukkansu, wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, sannan shine ya halitta muku abin hawa, sawa'un jirgin sama ne misali a wannan zamanin, ko kuma jiragen ruwa a wancan zamanin, da dabbobi, litassawu ala zuhurihi, domin ku samu daidaito da natsuwa, ku riƙa yawo ko zirga-zirga daga gari zuwa gari. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, idan kuka ni'imtu da wannan ni'imar sai ku tuno da ni'imar Allah a gare ku. Wace ni'ima? Ni'imar halittar waɗannan abin halittun. Sannan wata qulu subhanallazi sakhara lana hada, sannan ku yi furci da lafazin tsarkake Allah wanda yake nuna godiyarku ga Allah. Kun ga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci lafazin tasbihi lokacin da yake magana akan ni'imar da ya yi mabayinsa. A taƙaice dai mu fahimci waɗannan ɓangarori da yawa a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala yana taimakawa ka fahimci girman tasbihi da yadda Allah subhanahu wata'ala yake ambatansa a cikin littafinsa. Abu na ƙarshe da ya kamata mu ambata a babun tasbihi shine lafazin subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Me ma'anansa subuhun quddusun? Mun ambace shi dazu. Ma'anansa musabbahun muqaddasun, musabbahun abin tsarkakewa, abin girmamawa, abin yin jinjina a gare shi, abin tabbatar ko ma'abocin a tabbatar masa da duk wata siffa ta kamala, kuma a tsarkake shi daga dukkan wata siffa ta tawaya. Wannan jama'a shine a taƙaice abin da za a iya faɗa akan lafazin yusabbihu wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. An gabatar da lillahi, ba ce yusabbihu ma fi samawati wa ma fil ard sai aka ambaci wanda ake ma tasbihin ba, an gabatar da ambatan Allah saboda wannan lafazin ya nuna maka mahimmancin ikhlasi lokacin da zaka yi tasbihi. Sabbih lillah, kamar yadda kake furuci da lafazin tasbihi, to kayi lafazin ko kayi furucin dan neman yardar Allah shi kaɗai. Ma'ana kai zikirin ka bawan Allah, kai tahlilinka, kai tahmidinka, kai duk wata ibada ta zikiri da sauran ibadoji dan Allah. Kar ka bari riya ta shiga tasbihinka, kar ka bari riya ta shiga cikin takbirinka da tahmidinka. Idan kai fa babu kai babu lada, babu lada. Yadda kake jin cewa da mutum ya yi ce tasbih subhanallah zai samu babban matsayi a wajen Allah, zai samu lada, to kuma wanda yake yawaita tasbihi ba dan Allah ba, komin yawan tasbihin zai zama toka abin tambadarwa. Allah ya azurta mu da yawaita tasbihi.
Na'am, akramakallah. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin rasulan. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancanta a tsarkake, a tabbatar masa da siffar kamala, kuma wanda ya siffanta da ƙarfin mulki da tsarki da izza da buwaya da hikima, to shi ne wanda ba'atha fil ummiyina rasulan, ya aiko wani manzo mai daraja mai matsayi wanda ya siffanta da siffofi na martaba da daraja a cikin al'umma. Rasulan, wannan yana daga cikin sirrin sanya rasulan nakira. Bai ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina ar-rasula ba, ya ce rasulan. Mun fahimta? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Ko? Rasulan yatlu 'alaykum ayatillah, rasulan rasulan nakira. Ko? Laqad ja'akum rasulun, kaga din nakira ne. Mun fahimta me yasa ake amfani da irin wannan lafazin? Wani lokaci na kira a larabci tana zuwa da ma'anar ta'zimi da tafhimi da ijlali, girmamawa da martabawa. Saboda darajar manzon rahama sallallahu da matsayinsa, sai aka kawo sunansa bin nakira ta'ziman wa tafhima. Shine wanda ya aiko wani manzo mai daraja, daraja ta musamman, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta ma al'ummar da bata san, bata iya rubutu, bata iya karatu, ko ba ta da wani manzo da ya gabaci manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Qur'ani, wa yuzakkihim, yana nuna musu hanyar tsarki, tsarkin zuciya da tsarkin ɗabi'u. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan yana koya musu Qur'ani, sannan da fassara da bayanai na Qur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, su ne kuma waɗanda jiya da shekaran jiya kafin zuwan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin duhu da rashin sanin makama. A ƙarƙashin wannan ayar akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, huwa alladhi ba'atha. Wannan lafazin yana tabbatar da cewa manzon tsira sallallahu daga wajen Allah yake, Allah ne ya aiko shi. Ko? Allah ne ya aiko shi. Allah shi yake aiko manzanni zuwa bayansa su zo da shiriya. To Allah da ya aiko manzon tsira sallallahu me ya zo da shi? Sai manzon tsira sallallahu ya zo da shiriya. Me ce shiriya? Qur'ani da sunna. Saboda haka duk shiriyar da kake buƙata a matsayinka na ɗan adam, to ka tabbatar cewa tabbas Allah ya kimtsa ta, ya ambace ta a cikin Qur'ani, ko manzon Rahama sallallahu ya yi bayanin ta a cikin sunnarsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Lafazin ba'atha, ya tayar, yana ba da wata fa'ida. Fa'idar ita ce, ashe duk al'ummar ko duk gari, duk anguwa, duk gidan da, duk mutumin da, duk ƙwaƙwalwar da, duk zuciyar da babu hasken ƙur'ani da hasken annabtar manzon Rahama sallallahu a cikinta, to matacciyar zuciya ce, matacciyar ƙwaƙwalwa ce, mataccen gida ne, matacciyar anguwa ce, mataccen gari ne, matacciyar ƙasa ce, matacciyar al'umma. Me dalili? Saboda Allah ya ce ba'atha, ya tayar. Ashe inda ba a tayar ba, me ake ciki? Dalalin mubin, ana cikin bata. Da aka tayar sai dalalin mubin ya tafi.
Ashe duk zuciyar da bata samu yatlu alaihim wa yuzakkihim wa kaza, to tana nan a cikin dalalin mubin. Mun fahimta? Saboda haka ko shakka babu, daidai haskakuwarka da hasken Qur'ani da hasken hadisan manzon Rama sallama, daidai hasken waɗannan abubuwan a gidanka, a cikin hidindiminka, a cikin rayuwarka, daidai ribar ko daidai rigar da zaka sa ta shirya, daidai gwargwadon nisan da kake da ita da waɗannan maɓuɓɓugan alkhairan, daidai nisan da za ka samu daga shirya. Ba'atha fil ummiyina, al ummiyina su ne waɗanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Karka ce ai a cikin Larabawa akwai waɗanda suka iya rubutu suka iya karatu, kuma gashi an ce an aiko manzon rahama sallama zuwa ga waɗanda al'ummar da bata iya rubutu bata iya karatu ba. Ana nufin al-hukmul ghalib ne, mafi rinjayen yanayi. Mun gane? Amma dan an samu wasu tsararu sun iya, ko manzon rahama sallallahu yana da katabatul wahyi, su Zaid bin Thabit, su Abubakar, Umar, Abdullah bin Rawaha, da makamantansu, Ali bin Abi Talib, duk sun iya rubutu, ko Muawiya bin Abi Sufyan, su Abdullah bin Amr da makamantansu. To amma ana magana ne akan mafi yawa. Mun fahimta? Ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim. Ummiyuna lafazi na ƙarshe a cikin karatunmu na yau, ummiyuna jama'a wani lokaci yana iya zuwa ba da ma'anar ummiyuna na rashin iya rubutu da karatu ba. Akwai wanda ya iya rubutu ya iya karatu kuma za a iya ce masa ummi, kuma ya zo a Ƙur'ani, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. In ka je ka fassara cewa ummiyuna ana nufin waɗanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, to ayar ma ba za ta ƙarfafi wannan fassarar ba, saboda la illa amani ai illa qira'atan ne, qira'a ma'ana a cikinsu akwai gama garin mutane waɗanda su ba su iya, ba su san wani abu na ƙur'ani ba sai karantawa da alhuda-hudanci a baki kawai. Ma'ana sun iya karatu amma ba sa haskakuwa da haskensa. Mun fahimta? Amani a nan ƙira'atan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan har sai Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.